Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, idan ba a mance ba, mun tsaya cikin inda Allah subhanahu wataala yake cewa am yaqulu naftara, ko kau suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkira Alqur'ani ne. Qul in iftaraitu, Allah yake cewa ka ce masu idan ni na kirkira Alqur'ani ne, fala tamlikuna li min Allah shay'a, ba kwa iya mallaka mani wani abu a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake cewa a wasu ayoyi, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah yake cewa huwa a'lamu bima tufiduna fi, wato shi Allah shine mafi sani. Wasu malamai suka ce a'lam a nan bi ma'ana alim, shine masana abin da kuke kukkutsawa a ciki. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, lalle shi kuma ya isa ya zama na shaida tsakanina da ku. Wa huwa al-ghafurur rahim, sannan shine mai yawaita gafara, sannan rahim kuma mai yawaita rahama da jin kai ga bayinsa. Ghafur ala wazni fa'ul ne, wanda yana nuna kasara, kamar yadda Ibnu Malik ya ishara, fa'alu no mai fa'alu no fa'ulun fi kathratin an fa'ilin badilu. Wato dukan auzan ɗin da suka zo ala wazni fa'ul da sabur da ghafur duka yana nuna kasara ne, wato shine mai yawaita gafara ga bayinsa. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ban kasance, Allah yake cewa ka ce masu ban kasance ni ne manzo na farko ba wanda na zo ina kira zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani wajen bauta ba. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, kuma ban san cewa menene zai faru da ni da ku ba. Nan malamai sun yi mai fasara guda biyu. Fasaran farko shine a nan duniya ban san meye zai faru da ni ba. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu da ire-iren su Qatada da su Hasan al-Basri suke cewa wannan aya, wato bayan an saukar da ita aka saukar da ayan da ta can cikin suratul Fath, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Wato wacan ta goge wannan, shine abin da ire-iren su Qatada da su Hasan al-Basri suka tafi a kai. Abdullahi ibn Abbas yake cewa wannan bayan an saukar da ita aka saukar da wancan. Wato annabi ya ce ban san me zai faru da ni ba a nan duniya, amma kuma Allah ya bayani ya riga ya gafarta masa, sai ya saukan mai da wancan ayan sai ya samu natsuwa. A fasara ta biyu, ranar tashin alkiyama ban san me zai faru da ni ba, shin zan samu aljanna ko ba zan samu aljanna ba. Shi ma malamai suka ce a hadisai da dama da suka zo suka tabbatar masa da cewa da ayoyi kuma cewa Allah subhanahu wataala ya masa alkawari da aljanna. Shi yasa jamhurin sahabbai da tabi'ai suke ganin mansuha ce wannan gaba ta wannan aya. In attabi'u ma yuha, in a nan bi ma'ana ma, wato babu abin da nake bi face ma yuha ilayya, abin da ake wahayi zuwa gare ni, wa ma ana illa nadhirun mubin, kuma ni mai gargaɗi ne kawai mai bayani. Kul ara'aytum, yake cewa ka ce musu ku bani labari, in kana min indillah, idan ya kasance shi wannan alqur'ani daga wajen Allah ne, wa kafartum bi, kuma kuka kafarce masa, wa shahida shahidu min bani isra'ila ala mithlihi, sannan mai ba da shaida daga banu Isra'il ya ba da shaida akan alqur'ani. Ala mithlihi a nan ma'ana alqur'ani ne, ba wai kwatankwacin alqur'ani ba, saboda kalmar masal tana zuwa da ma'anan azzat, da Allah yake cewa fa in amanu bi mithli ma amantum bi faqad ihtadaw. A can ba wai mithl ake nufi ba, aw man kana mayyitan ko maitan a wata qira'a, fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bi fil ardi kaman mathaluhu. Anan shi ma zat ake nufi, wato sannan ya imani da shi karan kanshi alqur'ani. Nan malamai suka ce zancen farko shine Abdullah ibn Salam, kuma shine abin da suka firin jayarwa kamar yadda hadisai suka zo da kissan musuluncinsa cikin Sahihul Bukhari. Wasu kuma suka ce shine Musa alaihi salam, amma dai malamai sun rinjayar da cewa shine Abdullah ibn Salam. Yana cikin farko-farkon waɗanda suka karɓi musulunci bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara. Shi kuma ba Yahude ne, amma kuma ya yi imani da annabi a farko-farko. Shi yasa ire-iren su ne aka saukan masu da waccan ayoyin da suka zo cikin suratul Qasas, ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Haka hadisi ya tabbata cikin sahihaini, hadithin Abu Musa da annabi yake cewa mutane uku suna da lada biyu, daga ciki wanda imani da annabinsa sannan ya imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amana wastakbartum, sai imani kuma kuka kafirce masa.
Kafirce ma abin da Allah ya turo shi da shi. To inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah baya shirar da mutanen da suke azzalimai. Wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu, waɗanda suka kafarta suke ce waɗanda suka yi imani, law kana khairan ma sabaquna ilai, inda a ce wannan addinin musuluncin gaskiya ne da ba ku riga mu zuwa ba. Saboda farkon zuwan annabi waɗanda suka karɓi musulunci talakawa ne wanda ba a ganin, ana ganin su kamar ba kowa ba, ire-iren su Ammar da su Khabbab da su Suhaib da dai sauransu. Wa idh lam yahtadu bi fa sayaquluna hadha ifkun qadim, idan ba su nemi shiriya da shi ba za su ce to lalle wannan ƙarya ne wanda yake tabbatacce kuma wanda yake ya daɗe, wato tatsuniya ne ake karanta mana. Wa min qablihi, kafin alqur'ani, kitaba Musa imaman wa rahma, akwai littafin Annabi Musa wato at-taura kenan, wadda littafi ne wanda yake cikakken bayani, wato shugaba ne game da shiryarwa, sannan wa rahma, sannan kuma akwai rahama cikinsa, kamar yadda Allah ya bayana at-taura din can cikin suratul ma'ida, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira alladhina zalamu. Wannan kuma littafi wanda yake musaddiqun lisanan, wanda yake gazgata littattafan da suka riga shi zuwa, sannan an saukar da shi da yare na larabci, liyunzira alladhina zalamu, a riwaya ta Hafsu kenan wanda Malam Abdulmajid ya karanta mana, domin yayi gargaɗi, wato shi Allah kenan. Wasu malamai suka ce annabi, wasu malamai suka ce alqur'ani, domin shi alqur'ani ko Allah yayi gargaɗi ga waɗanda suka yi zalunci, sannan yayi bishara lil muhsinin. Muhsinin a nan su ne masu kaɗaita Allah wajen bauta. A riwaya ta biyu, taujihin qira'an, riwaya da Malam Diya'u ya karanta, litunzira alladhina zalamu, domin kai annabi kai gargaɗi ga waɗanda suka yi zalunci. Innal ladhina qalu, lalle waɗanda suka ce rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sannan suka daidaita, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tattare da su kuma babu razana, wato waliyai kenan. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun, sune dai ma'abuta aljanna, suna masu dawwama a cikinta saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan ma'ana ayoyi kenan da muka karanta a dunkule. A bambancin riwayoyi guda biyu din, wa idza tutla alaihim, a tutla wannan Imam Warsh yana da yamala ko taqlili, yamala karama sugura, tutla alaihim, sannan alaihimu ayat. Idan muka lura lokacin da Diya'u ya karanta mana yayi sila anan, alaihimu ayat. Sila idan ya kasance ta mimul jam'i, wato hamzatul qat'i ta zo bayanta, ko kuma sila ta ha'un, ko kuma maddul wajib ko maddul ja'iz a wajen Hafsu, a wajen Warshi waɗannan maddodi kamar yadda muka yi bayani dukkansu yana jan su haraka shida ne. Mun yi bayani menene haraka da maganganun malamai a kai darasin da ya gabata. Ayatuna wannan badal ne wanda Warshi yana da fuska uku a ciki, yana da qasr, yana da tawassud, yana da tul, amma mu muna karatu da tawassutul badal ne. Qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadha sihrun mubin. A Warshu yana da tarqiqi anan, sihrun mubin, shi kuma Hafsu yana karantawa da tafkhim. Am yaqulu naftara, Warshu yana da karamar yamala anan, wato taklili. Mun yi bayani menene taklili a darussan da suka gabata. Shi kuma Hafsu yana karantawa da fatha, wato am yaqulu naftara. Qul in iftaraituhu, Warshi yana da karantawa da naqlu, qul in iftaraituhu fala tamlikuna li min Allah shay'a. Nan shi ma shay'a, wannan maddan Warshi yana da fuska biyu ne kawai, wato in ma dai haraka huɗu ko haraka shida, baya kasuru a wannan kalmar shay'an. Huwa a'lamu bima tufiduna fi kafa bihi shahidan, nan zawatul ya ne, yana da taklili, wato kafa bihi shahidan baini wa bainakum wa huwa al-ghafurur rahim. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri, wannan madda wajiba ce, Warshi yana jan ta haraka shida, Hafsu kuma yana jan ta huɗu ko biyar. Ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u, Warshi yana da naqlu. Mun yi bayanin menene naqlu shi ma darsan da suka gabata. Muka ce an naqlu shine yayin da aka samu harafi ɗaurarre, sannan mai lafiya, wato ba mai ciwo ba, sannan ƙarshen kalma idan hamza ta zo bayanta yana cirato wasalan hamza sai ya baiwa wannan harafin, kamar in anan, in kun ga harafi sahihi ne ba mutalli ba, sannan a ƙarshen kalma sannan ɗaurarre. To shi yasa irin nan zamu ce inattabi'u.
An gane ko? Illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin. Wa ma ana, kalmar ana a cikin Alƙur'ani ta zo kashi uku, wato a nan da hamzan da za ta zo bayan ta hamzatul qat'i madmuma. Misali sun zo kuma wuri biyu ne kacal cikin Alƙur'ani. Wurin farko qala ana uhyi wa umit, sai ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Waɗannan idan kalmar ana ta zo bayan ta hamzatul qat'i madmuma ta zo, to Warshi yana jan ta haraka shida, wato maddul wajib kenan. An gane ko? Ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun, haka ana uhyi wa umit. Sai kashi na biyu, kalmar ana ta zo, abin da zai zo bayan ta ta kasance hamzatul qat'i maksura, ita kuma ta zo wurare uku ne a cikin Alƙur'ani mai girma. Na farko cikin Suratul A'raf, ina na illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sai ina nan illa nadhirun mubin, qalu la in lam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin, cikin Suratul Shu'ara. Wuri na uku shine a nan wanda muka karanta, wa ma ana illa nadhirun mubin. Waɗannan ana ɗin wanda bayan su hamzatul qat'i maksura ta zo, Warshi baya jan su, wato baya ja, yana karantawa kamar Hafsu. Sai ana kashi na uku shine wadda ta zo bayan ta hamza maftuha, kamar la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin da wa ana awwalul mu'minin. Su kuma sun afku wurare guda 10 ne a cikin Alƙur'ani, wurare guda 10. To waɗannan kashi biyu ɗin, idan ana ta zo bayan ta hamzatul qat'i wanda wuri uku ne cikin Alƙur'ani, da kuma wadda bayan ta hamzatul qat'i maftuha wanda wurare 10 ne a cikin Alƙur'ani, su biyu ɗin nan ne Warshi yake da madda a ciki. Amma sauran wadda ta zo maksura bayan ta hamzatul qat'il maksura baya jan madda. A qul ra'aytum, mun yi bayanin wannan, yana da naqlu da ibdali. In kana min indi la wa kafartum bi wa shahida shahidu min bani Isra'il, maddul wajib ne, mun yi bayani akan sa, yana jan sa harka shida, Hafsu kuma harka huɗu. Fa amana badal ne, mun yi bayani. Wastakbartum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu law kana khairan, Warshi yana da tarqiqi, shi kuma Hafsu yana da tafkhimi. Ma sabaquna ilai, maddul wajib ne a wajen Warshu, Hafsu kuma ja'iz. Mun yi cikakken bayani da fuskokinsa. Wa idh lam yahtadu bi fasayaquluna hadha ifkun qadim wa min qabli kitab Musa imaman wa rahma, shi ma maddul wajib ne a wajen Warshu, mun riga mun yi bayanai sosai darussan da suka gabata. Ja'iz ne a wajen Hafsu. Wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan, musaddiqun lisanan wannan idgham ne wanda yake kamil bi ghairi gunna, arabiyyan liyunzira alladhina zalamu. Wannan Warshe yana kaurara lamun a nan, shi ma ka'ida ne. Da inda muka samu harufa guda uku sun zo, va'un ko ta'un ko sadun, sai bayan su aka samu lamun mai fatha, to Warshi yana taglizi, wato yana kaurara lamun. Misali nan zalamu, haka matala'il fajr, haka salata, haka zalamu. Waɗannan harufa guda uku in dai suka zo, sa'an sun zo da fataha ko da ɗauri, bayan su aka samu fataha, alamun ta zo da fataha, to yana kaurara wannan lamun ɗin. Shi yasa Imamu Shatibi ya ishara haka: wa ghalladha Warshun fatha lamin lisadiha aw ta'i aw lidha'i qabla tanazzula idha futihat aw sukkinat ka salatihim wa matla'i aidan thumma dhalla wa yusala wa fi tala khulfan ma'a fisala wa inma yusakkan waqfan wal mufakhamu fuddila. ظلموا وبشرى للمحسنين ينال تقليلي أنا. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Waɗannan maddodi na ƙarshe guda biyu duka wajibai ne, kuma mun yi cikakken bayani a kansu. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wanda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.